Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka, wanda masu albarka ke kallonta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya TV a nan Accra, Ghana. Falillahi alhamdu, kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sake sada mu da ku yau ranar Lahadi, karfe 8 agogon Ghana, karfe 9 agogon Najeriya. Muna ma Allah godiya. Kamar yadda muka saba yi da ku, ba za mu ɗau shirin gaba mu koma ga Allah ba. Kan haka za mu shiga zauren Allah mu nemi biyan bukatanmu kamar yadda muka saba yi. A waye gari mutum duka kana buƙata kusanta da Allah kowane lokaci. Halin rayuwa ma almuhimmi. In ka kwan babu kuma, waɗanda yake ka bar su duniya, su ma za su kyautata zato, suna mana addu'a. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na farko muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu.
Amin.
A ganin mu cewa Allah ya rufa mana asiri, babu shakka halin rayuwa mun ga cewa Allah yana rufa mana asiri. Godiya muke ma Allah. Allah kuma muke roko ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu kuma Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare su.
Amin.
Masu lafiya cikinmu Allah ya kara muna lafiya, waɗanda kuma ba mu da lafiya Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya zai ci ya sha ya yi sutura da shi. Ya Allah, mun tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin dakunanmu, farfajiyan gidajenmu, unguwanninmu, duk kasa baki da duniya baki da inda ake zaman lafiya, Allah ka kara mana zaman lafiya.
Amin.
Inda kuma ake tashin hankali, ya Allah ka kawo mana saukin shi. A waye gari, ya Allah kai ne Allah. Mazauna aure Allah ka zaunar da su lafiya, waɗanda ba su da aure kuma Allah ka musu zabi na mafi alheri.
Amin.
Diya na musulmai waɗanda yake sun karkata kan hanya madaidaiciya, Allah ka shiryar da su.
Amin.
Waɗanda kuma ke kan hanya, Allah ka kara barin su kan hanya madaidaiciya.
Amin ya Rabb.
A waye gari mu tashi mu ce Allah ya za mu da rayuwarmu, ka Allah ka jarabce mu da haka. Allah kai ne Allah, ba za mu kadaita ka da kowa ba. Allah kai ka ce mu roƙe ka. Dukkan waɗanda ke kallon mu daidai wannan lokaci, kowa na da bukatan na alhairi, Allah ka biya bukatunmu.
Amin.
'Yan wayenmu sun fita kasan waje nema arziki, takardar zama, ilimi, duk alhairi da suka je nema Allah ka yassare musu. Mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ka sa albarka cikin neman mu. Iyayenmu da ke cikin halin rayuwa, Allah ka sa mu raka da juna nisa.
Amin.
Allah ka kiyaye mu, ka kare kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, talauci, daukakkiya, dukkan kiyayewa Allah ka kiyaye mu kamar yadda ka kiyaye Alkur'anin ka mai girma. Mazauna gidan dangi ko gidan hayi, ya Allah mun roke ka, ka ba su gidajen kansu. Waɗanda kuma muke cikin na kanmu, Allah ka yi muna kariya. Daidai wannan lokaci waɗanda ke kallon mu, ya Allah mun roke ka, dukkan abin da za mu yi ya zama muna alheri, Allah ka sa mu dace da shi. Abin da za mu yi ya zama muna saɓani, ka Allah ka jarabce mu da shi. Ya Allah kai ne Allah. Allah ka ji tausayin mu, Allah ka ji kukan mu, ka san mu gana, Allah ka kawo mana sauƙi cikin lamarinmu.
Amin.
Duk duniya Allah ka kawo mana sauƙi. Ka haka daidai wannan lokaci abin da muka tuna muka roki Allah ya karɓa mana, wanda muka manta ba mu roki ba Allah ya fi mu sani, Allah ya tabbatar mana da alheri. Ka haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke da dukkan waɗanda suka taya mu cewa amin amin. Allah ya saka muku da alheri. Dama addu'a mutum biyu ke yi. Kuma jama'a, ai muna aikin hahuwa wancan bakwai ba ku kalle mu live ba saboda election Najeriya. Wai hubbu waqtu min al-iman.
Son kasanka yana cikin imani. Najeriya da Ghana mu duka abu ɗaya ne. Yanda suka fara da bismillah suka kare kuma da alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Mu ma lokacin namu ya kai, Allah ya sa mu ga haske haka, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan haka za mu je hutu na takaitaccen lokaci, mun dawo za mu nuna muku bakon na yau wanda yake kowa ya san shi saboda ba farkon shigowar shi kenan ba. Allah ya taimaki masu taimakon addinin Musulunci. Mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari, 'yan mata.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, wata sati da ta wuce mun gayyato shugaba abin alfahari mai daraja wanda yake mazauni American ne, mai suna Sheikh Ibrahim Gwanja, wanda aka fi sanin shi da suna Malam Bama. Yana cikin gangan malumanmu da ke zaman su American, precisely mu ce New York, waɗanda ke raya masallacin na Annasri. Kan haka mun sake dawowa da shi saboda zance na iyaye yana da muhimmanci. Da dama sun ce a'a, shirin nan ya kamata a karasa saboda akwai wasu abubuwa da aka bar shi baya. Kan haka mun sake gayyato shi, muna masu sallama muna ce mishi assalamu alaika wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam Bama, sannu da dawowa.
Sannu ka dai.
Ina duban lokacin ka ya kai.
Haka ne.
Amma da yake Allah ya ce za mu sake saduwa da kai, sai yau kuma muka same ka, muna matukan godiya.
haka, Alhamdulillah, alhamdulillah.
A wancan sati biyu da muka zauna mun duba muhimmancin iyaye.
Haka ne.
A waye gari wa'yansu sun dace, wasu kuma ba su samu dacewa ba.
Haka.
Har wa yau, wai a sake rabo mai kaza bai cin kafa.
Haka nan ne.
Kowa ka samu kanka kai da iyayenka kuna zaman lafiya, sai ka ma Allah godiya.
Haka nan ne.
Kowa ka samu kanka kai da iyayenka ba ku da wani matsala, sai ka kara yi ma Allah godiya.
Haka.
An samu wasu ba haka ba.
Haka.
Yau muna maganan ga, akwai wanda bai magana da uwarsa.
Allahu akbar.
Akwai wanda ma bai magana da ubansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waɗansu ma mata da muke aure muna kawowa gida sukan shiga tsakanin diya da iyayensu.
Haka.
Inda rayuwa ya kai yau, bai kamata a waye gari halin rayuwa bayan Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai iyayenka. A waye gari wasu ba su mai da iyayensu komi ba.
Allahu akbar.
Alhalin kuwa inda ba don iyayen nan ba, da baka zo duniya ba.
Haka nan ne.
Wasu kalma da za su faɗi da iyayensu da zai fito bakinsu, sai ka ce ma ba iyayen nan ne nasu ba.
Allah shiryar da su.
Alhalin kuwa ba za ka iya biyan iyayenka biyun ga ba.
Abadan.
Lokaci da suka ɗauki cikinka, inda ma sun ga dama sun zub da cikin nan.
Haka ne.
Amma sai suka maintain domin me? Su ma su yi alfahari da kai gobe.
Allahu akbar.
Sai yau ka ce ba za ka sa kowa kuka ba sai iyayenka. To Allah ya shiryar da wa'yan Wa'anda kuma suka dace suna kan hanya, Allah ya sa su ma su rabu da iyayensu salamun salamun.
Amin, amin, amin. Amin, amin.
Kan haka har wa yau, ba farkon zancen ke ga ba, tun da mun faro daga baya, malam, me kuma kake da shi kai mana shimfida kan shi?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, Sayyidina Muhammad alaihi afdalus salatu wassalam wa ala alihi wa ashabihi wa kullu man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, farko dai ina sallama ga dukkan waɗanda ke sauraron mu akan wannan dandali mai girma na Gaskiya TV. Ina muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar da dai mai gidana Alhaji Papa Angola ya gabatar, wannan shiri mun soma a wani makon da ya wuce, shi aka bukaci mu komo kuma saboda mu nanata wasu zatuttukan da muka yi. Abin da ya sa aka yi haka shine saboda muhimmancin maudu'in. Maudu'in na yana da muhimmanci, wato cewa ma Mu kuma zo a yi a karasa kan wannan maudu'in. Wannan ma yana nuni yadda muka fahimci muhimmancin biyayya ga iyayenmu. In aka ce batun biyayya ta iyaye bai da makawa, ba mu iya mu ce an yi ko program ko 100 ne, akwai maganar da za a yi sabo kansu. In za ka ma doko ma mu ce ma misali wasu da yake an gani an shaida saba ma iyaye irin yadda suka kare. In za a ɗau misalayya aka, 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 aka inda yake ya abu kuma mutane nan duniya, shi ka ga kaman ba za a kare ba. Saboda shi ina fata kuma ina roko Ubangijinmu Allah ya sa mu iya muna samun irin programs irin aka. Saboda irin wannan abin rashin biyayyan iyayen, kamar da na faɗi wancan makon da ya wuce, shi ne dalilin koma bayanmu, shi ne dalilin zangonninmu ya bata. Domin ka ga yau kowane ne ya zo kan social media muna batun zangonmu ya bata, zangonmu ya bata. She na yi zance ka compare shi da yanda iyayenmu sun ka zauna. Yanda iyayenmu suka zauna, kakanninmu yanda sun ka zauna a cikin zango. She zangonninmu muka same shi ga aminci, ga wadata, ga ilimi, ga sanin girman juna. To amma she muka waye gari muka ɗau ilimi, muna gani kamar ilimi ya iya ya fidda mu. Of course, ilimi ya iya fidda mu, amma she da albarkan iyaye da addu'an iyaye. To da muka rasa addu'an iyaye, to shi ya kawo mana wanga abu. Sa magana na farko shine mu koma baya, mu riƙa iyayenmu da kyau, mu yi biyayya da kyau ma iyayenmu don mu samu albarkan nan nasu. Wannan zai sa, zai kawo mana haɗin kai, wannan zai sa mana, don kana da albarka, ko me kake yi kana gani abin na tafiya shi da kanshi. Shi ne ake ce ma albarka. Kamar misali, ga kuɗi amma ba albarka. Shi ga kuɗi ga albarka. Shi ga wanda kuɗi kankani da ba albarkan, shi ga ya wadatar, ya yi amfani mai yawa. Amma shi ga kan da kake da kuɗi da yawan da ba albarkan, shi ga kana ta shirme kullum, problems. Kan haka nan ni na gani abin da ya muka rasa kenan, ya sa yau muke samun wahala a zangonninmu. Wancan makon da ya wuce na dawo aya wanda yake babban aya da yake kowane almajirin da ya tashi zango ya san da zaman wannan aya, don na tuna makaranta da kowane makaranta ana gwada wannan aya, shine wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. To, mun fassara shi cewa Allah shi bayan ka masa bauta don abin da ya sa ya halicce ka kenan, sai ce a'a, bayan aka kuma sai dai iyaye. Gaba ɗaya immediately sai dai ka yi ma iyaye kyauta, kyautata musu, ka gyara musu, wato mu'amala tsakanin kai da su yayi kyau. To tun da umarni ne daga sama, ya zama dole, kamar da na faɗa. To bayan wannan ma akwai ayoyi da dama a cikin Alkur'ani inda yake mutum ya kamata ka je ka karanta ka fahimci. Akwai inda Allah ke ce muna, ya ce, "Wa'budullaha, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a." Kaga ya kawo wai ka yi ma Allah bauta shi kadai, ka kadaita shi cikin bauta, sannan kuma kaka hada shi da wani. Sannan ya ce, "Wa bil walidaini ihsana." Wurin kuma kaga abin da Allah bai so cikin halittarsa shine ka hada shi da wani. Domin ya ce zai ya gafarta maka komai. Inna Allaha, cikin wani aya Allah na cewa, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ce, "Inna Allaha la yaghfir an yushraka bihi." Bai gafarta ma kowa in dai kai tarayya da shi. Bai gafartawa. Amma wa yaghfir lima duna zalika liman yasha. Wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Zai kuma zai gafarta duk abin da yake in ba ka yi tarayya da shi ba, in dai ya ga dama ka tuba, Allah ya karɓi addu'anka, wato Allah ya ce zai yafe maka waɗannan. To bayan wannan nan shi ka ga shi kawo iyaye gaba ɗaya. Ashe wannan ma yana nuna mana muhimmancin iyaye. Bugu da kari, hadisin Annabi Muhammad ya fassara wanga ayan kan da ayoyin da ke cikin Alkur'anin ga duka.
Sallallahu alaihi
Sahabi ne, wani sahabi ya zo wurin Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Ya zo ya nemi, ai ku mu duka nan da ni da kai duka mun sani cewa mafi kyawun aiki shine a lokacin Annabi Muhammad Jihadu fi sabilillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukkan wanda ya je ya yi yaki saboda ya kare addinin musulunci, in an kashe shi Za shi aljanna ne gaba daya, ko aljanna straight. To amma she sahabi ya zo wurin Annabi Muhammad, ya zo ya ce ma Annabi Muhammad, "Wallahi ka bani izini, ni ma ina so in shiga yaki tare da kai." To yanzu ba aljanna shi kenan ba? An ya ce ma mutum ga yaki inda yake, in ka je aka kashe ka, za ka shiga aljanna. To ka san sahabin nan da ya zo yana neman ya je yaki, me yake bida? Yana nema in Allah ya dauki ran shi a wannan wuri, yana neman aljanna kenan, ko ba haka ba? Amma shi Annabi ya ce maka, Annabi ya ce masa, "Ahayyun walidak? Shin iyayenka suna raye? Iyayenka suna raye duniya, suna nan?" Shi sahabin ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Na'am." Shi Annabi ya ce, "To fa fihima fajahid."
Allahu akbar.
Ka je wurin su, ka je ka ni wannan jihadin wurin. Tankan ai badilin jihadin da zaka je ka yi ka samu aljannan nan, to gashi nan gidanka, ka je ka yi jihadin nan gidan iyayenka. Kan aka nan, jihadi yana da kyau a je a yi. Yau mun fahimci mutane da dama, ka ga ga iyayen shi zaune, yana saba musu, gashi bai ba su ma kudi abincin da ya ishe su. Kaga yawanci aka ce kudi abinci, misali in ya je ya sayi masara buhu daya ta ko ya je musu, yana gani kaman ya duba sun kenan. A'a, ana son presence ke da kanka, kana wurin, kana taimaka musu, musamman ma in suka yi girma suna bukatan ka. Ka ta zuwa kana duban su, ka ta zuwa kana taimaka musu, me suke nema, me suke so, kana wurin nan. In dai ba wani zaruran da yake ya sa kana nisa ko wani abu. To, amma yanzu gaskiya mun ga waɗannan ababa duka ya rage. Ka ga mutum ma, ka ga mutum da baban shi ma na tafiya ma, za su wani wuri ya rake baban ma, ya yi kadan zamanin mun ga. Muna barin su ne suna ta wahala, ko kuma ma mu kawo jikoki kuma mu kara musu ma suna ta wahala. To, abin da yake yana ci muna tuwo a kwarya kenan. Kan aka nan, ni nawa zancen shine muna so mu ji daɗin duniya, mu kuma samu aljanna ran tashi alkiyama, mu koma ga iyayenmu. Don hadisan suna da yawa inda yake ba za mu iya.
Har wa yau, Malam Bama, mu duba wani abu.
Na'am.
Wai in kuwa ka sa iyayenka kuka, wata rana diyanka su sa ka kuka.
na'am, Babu shakka, babu shakka. Misali da yawa, misali da yawa cewa akwai wanda aka kawo mana wani labari, mutum ne in ya tashi kullum yana zagin iyayensa, yana musu fitarwa, wato domin yana kyamansu, yana ta musu zagi. Wato shi wannan mutum wanda ke ba da labarin ya zo ya girma, ya ga wato shi wannan mutum da ke zagin iyayen shi ya yi girma, ya ga 'ya'yansa suna masa haka nan. Saboda shi tabbas babu shakka wani abu ne da yake Allah ya yi aji, dukkan abin da kai ma babanka ko kai ma ummanka, kai ma 'ya'yanka su yi maka.
Fa in kana khairan.
In kana khairan fa khairan.
Fa in kana
sharran. Wa in kana sharran fa sharran. Shi yasa in kai musu alkhairi, 'ya'yanka sun rama maka. Kuma wannan wanda ke so in ya ja gaddama ya je ya try ya gani, shi zai kuka. Ka ce, "A'a, ai mu ba mu gani ba, mu gani ba, bai yiwuwa." A'a, na yi wani magana, akwai exemptions. Kuma exemptions nan Allah na son ya baka wahala ne fawo. Misali, kai kana saba ma iyayenka, kana saba ma iyayenka, sai ga arziki kullum kana samun komai, baka samun wahala. Kai naka ya fi wahala ma da wanda aka tun nuna mai wahalar shi ma da sauri. Domin Allah wai ya samo ka, ya samo ka lokacin da baka tsammani ba. Sai sa wannan shi tabbas ne, tabbas ne cewa in kai ma iyayenka alkhairi yanda kai, kama wanda aka ce kama tudinu tudan, ha, wa kama ta'malu tujza. Duk abin da kai aka da ka samu sakamakon shi. Shi yasa jaza'an wifaqa, aka nan no daidai, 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 ba rage wani abu. Kaga danka ya maka. In ka kasance mai zuwa wurin babanka ne da safe ka gaida shi, kana yi mashi kyauta, ba lalle ma yawancin mu yanzu wallahi Alhaji Papa muna da ban tausayi. Muna da ban tausayi yadda muke yi da iyayenmu, da irin wahalan da suka yi, su sacrifice kansu saboda don mu mu tashi. Akwai waɗanda yanzu akan ga An sassar da properties, mma ta sayar da property ta, ta doki ta ba samari ko mace budurwa, wai ta je Turai ko ta je ta yi tijara. In bayan ta samu ta kare, wato umman nan ne ta zama abin ga bola, kamar da ka ce bola, ta fita harkar uwan. Ziyara ma a je a ziyarci uwan ma magana. Ai yanzu social media gan da ya zo ga, depending on how you use it, yanda za ka use shi, shi za ka samu amfani. Ina wanda ke aika ma umman shi ko baban shi mobile money kullum, shi yana gani yana biyayya kenan. Amma shi da kanshi ya tashi ya je ya duba umma ya kike. Wani ma ko an ce ba ta da lafiya ma ya yi busy, ya aika driver ko ya aika wani a je a kai su hospital. Yana ga yana biyayya kenan, kana saba musu kenan. Kana sabo domin even though kudinka ya kai an kai su hospital. Kai fa.
Malam, daga nan Ghana, daga nan Ghana an samu wani bawan Allah, an waye gari Allah ya mai arziki.
Allahu akbar.
Amma bai kulawa da uwarsa. Uwan na cikin bacin rai kowane lokaci. An waye gari ya rasa uwar, kuma arziki ya kare hannun shi. Yanzu da muke maganan ga, sai an ba shi sa'an ya ci.
Allahu akbar.
Kaga ya yi rashi biyu, shine uwarsa bata ci ba, shine kuma arzikin bai saya ba.
Arzikin bai saya ba, bai saya ba.
Saboda haka yau ka sani, baka san gobe ba.
Babu shakka, babu shakka.
Ko ba gane ba?
Haka nan ne.
Kuma a waye gari, kar mu yadda bokaye suna gama mu da iyayenmu.
Haka.
Waɗansu da dama sun bi hanyar kafirci, shine bokanci ko bokaye. Sai a ce umman shi mayya ne, ko baban shi kaza ne.
Umman shi ne ta
Yana faruwa.
Yana faruwa da dama. Yana faruwa kuma ana kawo cututtuka wurinmu da dama.
Na.
Ka ga mutum ya zo ya furta, ya hurta, ya ce maka kaman rashin haifuwan matana ya fito wurin ummana. Shi kuma ya yarda. A je ana ba tsofuwa wahala, har ma ya kai ma ni zai magana so da yawa, shi na magana kana gani ina ba da misali da yawancin Turai. Shi ga mutum ya zo ma ya aiko ma umman shi kudi da za ta ci abinci ma, don saboda matan shi ta ce umman mayya ne, shi kenan ya bai aikowa. Yanzu wanga mutum ba yanda za a yi ka samu dacewa nan duniya. Sai sa muna ganin su da yawa suna wahala, suna wahala. Kuma ni na gani da dama, in ka kawo problem wurina daga Turai yau, ka zo da problem wurina, ka ce, "Malam, wallahi har wa yau green card na bai zo ba, har wa yau passport na bai zo ba, har wa yau abu bai zo ba." Farko abin da ke tambayan ka ne, yaya alakanka da iyayenka? Yaya alakanka da iyayenka? In na yi bincike, na yi bincike, sai zan gane gaskiya yana da rauni wurin iyayen shi. Yana da rauni kwarai wurin iyayen shi. Abin da yake, ba bai aikowan ba ne, amma abin da yake aikowan nan, wato kamar dai a'a, an ce mu yi ne, bari mu yi. Kan ya manta kamar da shi yake tashiwa, ita tana daukan abin da take da shi duka don shi ya rayu. Akwai yayin da suke zama yunwa saboda yaya su ci abinci. Akwai sahabi na Annabi Muhammad inda yake yana da mata kuma yana da yara, kuma shi ke kawo musu nono sannan su sha.
sallallahu alaihi wasallam,
Ka san wannan lokacin nono ne mafi muhimmancin abincin da suke da shi, da yake ya zama su important. Shi yasa nono yake zuwa ya samu ya kawo ya ciyar da 'ya'yansa, sannan ya ci masu ya ci. Amma shi wannan sahabi ya yake yi? In ya kawo nono, sai ya je ya ba iyayen shi tukunna. Ka duba yanda muhimmancin biyayyan iyaye yake. Sai ya je ya ba iyayensa tukunna, sannan ya zo ya ba matan shi da yaran. Sai dace wata rana, wata ranan da ya je samo wato nono, kafin ya zo, ya zo ya iske iyayen shi sun yi bacci. Don Allah, Alhaji Papa, zamanin mun gan da kai kake gani yanzu haka, in mutum ne ya zo kawo abinci ko kuɗi ne ka dago za ka zo ka ba maka da babanka, sai ka zo sun yi kwana, kana tsammani yanzu me za a yi? Yanda ma za ka buga kofan ma, ina sama sun firgita ma su tashi. Ko kuwa yanda za ka yin ma, wallahi takaici. Amma sahabin ga she sannu, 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 sannu.
Sai ya shiga gidan. Wato yana tsoro ma su tashi kwana ya zama ne kamar ya disturb su. Ya tada su kwana ya ba su abincin ma fa bai son yayi.
Ladabi da biyayya.
Ladabi da biyayya. Bai son yayi ma domin saboda ma kar ya zo ya zama ne ya saba musu. Sai saura saye. Wai ya saura saye aka na har sallar fajir da suka tashi, sannan yana saye da kafan shi. Bai tuna ni da kai ne yanzu me za mu yi? Ya'yana ba su ci abinci ba, matana ba ta ci abinci ba. To ai wanga na nuna cewa ashe abin da mu muke yi ma iyayenmu, in ba mu roki Allah kuma mu tuba mu komo baya mu yi musu abin da ya kamata ba, akwai matsala.
Wai akwai matsala, jama'a. Wai in kunninka ya ji, gangan jikinka ya kamata ya tsira. Yau muna zance ne muhimmancin iyaye. Wani ya tashi bai ga uwarsa ba, ta rasu. Wani ya tashi bai ga ubansa ba, ya rasu. Gabanin ya kai kanka, shugaba Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ga haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai da aka waye gari ka ga iyayenka cikin halin rayuwa, me kake jira? Muna kiran 'yan wayenmu, wai kowa ka shuka mai kyau ka cire mai kyau.
Haka ne.
Da iyayenka ba su rene ka ba, da ba kai abin da ka kai yau ba. Da iyayenka ba su kula da kai su yi hankuri da kai ba, da ba ka zama abin da ka samu ba yau. Ba ka zama wani abu ba. Ko me ka samu, wai kai, wallahi wuya bai fin kai. Mu yi hankuri da zama da iyayenmu. Wani zai ce wani lokaci suna da fitina, suna da damuwa. Akwai ranar da za ka neme su su yi maka fitina, amma ba su tare da kai.
Allahu akbar.
Ka duba, kyauta ne Allah ke bayarwa, ba kowa Allah ya ba diya ba. Amma wasu na cewa alhamdulillah, gwamma da Allah bai bani ba, domin na ga wani yana walakanta nashi. Wasu fa ba za su iya nuna iyayensu ba saboda hali da iyayensu ke ciki.
Haka.
Wani ya ga ubansa ko uwansa, amma ba zai yadda ma ya nuna da abokansa cewa uwana ko ubana ke gaba. Wani fa baban shi barawo ne, amma ba zai iya yau yana tafiya ya cire kafadansa ba saboda baban shi barawo ne. Kai, wani aibi iyayenka suka si maka da yau kai za ka ki iyayenka ko ka so ka walakanta su? An waye gari ko me muka yi ba mu biya su ba, kuma ba za mu iya biyan su ba. So shi har wa yau, inda ka san yau akwai wanda bai kyautatawa, akwai ire-iren halin ga, don Allah da sauri a falkar da mai shi kwana. In bai san inda rayuwa ke tafiya ba, ya koma ya yi tunanin shi. Abin da za a yi maka bai maka daɗi, to kai ma kakka kuskura ka ce ka yi da wani. Yau iyayenmu albarka dai in suna sa maka, wallahi tallahi ka yi albarka.
Babu shakka.
Haka in kana bata musu rai, in suna hmm, hmm, ba ka ganin haske cikin lamarinka. To Allah muke roko ya nuna muna hanya, kai ya sa mu ga abin da muke cewa mun samu, balle mu rena iyayen nan namu. Kan haka za mu je hutu na takaitaccen lokaci, in mun dawo mun dora daga inda muka fara. Mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san duk tattakin da kake zuwa masallaci ana rubuta maka ladan sadaka? Shi yasa manzo Allah ya faɗa a hadisinsa mai girma yake cewa, "Wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqatun." Duk tattakin da za ka yi zuwa masallaci, Allah zai baka ladan sadaka. Da haka ɗan uwa, ko yanzu ka tafi, Allah zai baka. Assalamu alaikum Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san abin da yake da karamci da girma a wurin Allah? Saurari wannan hadisin. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, laisa shay'un akrama ala Allah ta'ala min addu'a'i. Manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, babu wani abu mai karamci a wurin Allah da ya fi addu'a. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ka kasance a cikin addu'a a kowane lokaci, domin addu'a ibada ce.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu.
To jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Muna zance ne mai muhimmanci na iyaye. In an ce iyaye, uwa da uba su ne iyayenmu. A waye gari, abin da nake son mutane su sani, akwai wani matsala da nake son kuma ajiye gaban malam. Zai yiwu a haife ku ku biyu, uku, fudu, biyar har zuwa 10. In kun kai ma 20 ma ba laifi ba ne. Sai wasu na kyautata da iyayensu cikinku, sai wasu kuma ba su kyautata da iyayensu. Ku da kuke kyautatawan, ka ku ga kanku cewa ni ke yin komi, ni ke yin komi, ni ke yin komi. A'a, ko me ka yi da iyayenka, ka yi ma kanka ne. Ko da 'yan wayenka ba su yi, rabu da su, yi kai da kai, alherin kai dai zo gare ka. Domin mukan samu wasu she su ce, a ni kada ke yi, sauran ba su yi, ni kada ke, ina son ya doki wannan ma ya yi wani gadara da shi. A'a, ba naka ba ne. Ko ku 1000 ne, in kana yi, yi tsakaninka da Allah. Kakka ma yi da yan wayenka gori da wannan abin da kake yi. Mukan ga wasu lokacin da iyayensu ke cikin halin rayuwa, zai ce ya sayi da uwarsa mota. E, motar nan da ka sayi da uwarka, ka tabbatar cewa sa sunan uwarka, wannan ya nuna cewa motar nan na uwarka ne. A gida ka gina ko gida ka sai da uwarka ko ubanka, sa sunansu, wanda wata rana in ba su, abin nan zai zama gado na kai da 'yan wayenka duka. Amma wani abin da ake yi, kaga an ce na sai da na gida ko na sai da babana gida, a waye gari iyaye su bar duniya, sai shi ya ce a gidan da na sai da iyaye nan, a gidan nan ba na yan waye na ba ne, a gidan nan nawa ne. Mun ga haka dewa.
Haka ne.
In matukan ka sai ne saboda su, sa sunan su kan takada. Wata rana 'yan wayenka da kai da su duka za ku yi gado baki ɗaya. Ko dai malam, ba haka ba?
Haka ne, babu shakka.
So da yawa kan mu zauna yau a waye gari ka ga kaman kuna da yawa, sai kai Allah ya maka arziki, ka sai da uwar ka lore ko ka sai da uban ka lore, sai ka ƙyale. A'a, ba haka Alkur'ani ya ce ba. Sa sunan uwankan nan ko ubankan nan kan lorin da ka sai mata. In wata rana ba shi ba ta nan ko ba shi nan cikin rayuwa, in da raba gado, wannan motar in ya kama a sayar ne, an sayar da yan wayenka da kai duka. Wannan ke nuna ka ba uwarka. In gida ma ne, haka ya kamata a yi. Amma ba yi muna wayo a sai gida a ba uwa, bayan mutuwan uwa sai a kuma karɓi gidan. Ni na sai gidan na ba uwana, ba ta na. A ba ka sai ka ba ta ba ne, watakila ka sai ne ta zauna ciki daban da na bata.
Haka.
In ka sai ne ta zauna gida daban ne.
Haka.
Yan wayenka su gane cewa na sai gidan ga na ba uwana, ko na sai motan ga na ba ubana, ta use temporary, amma ba na ba ta kyauta ba. Muddin ka buɗe baki ka ce kyauta ne, ya kamata takarda ya zo kai da ke nunawa kyautan nan ne, saboda wata rana kar ya kawo muku rigima tsakanin yan wayenku.
Haka ne.
Yana faruwa.
Yana faruwa ƙwarai, yana faruwa.
In da mu yi da iyayenmu alheri, mu buɗe zuciyarmu mu yi shi saboda Allah, kan mu yi wai saboda duniya su yaba da abin da muke yi.
Haka nan ne.
Ko dai malam?
Haka nan ne. In dai zan zo cike kaɗan kan magananka, akwai bambanci tsakanin na sayi abu na ba mana ko babana, Da kaman da ka faɗi, na saye ne domin su yi amfani da shi.
Na'am.
Bayan ba su nan ya zama nawa. Wannan baka sai musu ba kenan. Wannan baka sai musu ba, ladan ka sai musu da ka samu ba. Za ka samu ladan cewa suna amfani da abin da kake da shi. Ka sai ka ba su, ladan shi daban. Sannan ka sai suna amfani da shi, ladan shi daban. Mu komo menene hukuncin in zo in ce maka abu aka na baka shi, motan ga na baka shi, ko phone da nake riƙe da shi ga na baka shi, she ba takardan da ke cover cewa na baka. Kaga muddin ka furta, inda cikin zuciyanka ne kace ka ba mahaifiyanka mota, to ka bata ne, ka bata wannan mota ne, ka bata. Amma in ka je wata rana kuma ka zo ka ce kaman a'a, ba ka bata ba ne, to ka yi babban laifi, ka yi babban laifi cewa domin cikin addinin Musulunci ba kyauta kuma a kuma koma cikin kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamaita wannan da kaman mutum ne ya yi kare ne ya yi amai kuma ya koma cikin amayinsa. Ai kaga ba mafi kazanta abin da ya fi haka nan. In baka kyauta abu sannan kuma koma ciki in karɓi abin. Sai sa yau in ka yaudare ta ne ka ce ka bata don mutane su san kaman ka bata, to wannan kuma laifi ne, aikin riya kenan, baka da lada. Saboda shi abin da yake damun ba mutane nasiha ne, kyauta in ka yi ba koma ba kuma a karɓi cikin a karɓi kyautan kuma ba koma a shi kyauta. Amma in dai ba ka bayar ta kyauta ba, ya kamata ka tumbar a sani cewa wanga tana amfani da mota na ne, ko gidan da na sayi tana amfani da shi ne, ba na bata ba ne. Har dai ka ce ka bata, ya zama kyauta. Ka sawa'an ka yi takarda ko baka yi takarda ba, nata ne, ba ka iya ka ce wai za ka koma ciki domin ka hurta ka ce na bata kyauta ne. Yasa jama'a mu gane cewa kyauta ba komawa cikin kyauta kuma a anshi, a babban laifi ne a cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To jama'a, tare da ni cikin gida shine danwa Sheikh Ibrahim Gwanja, wanda ke asalin shi ya fito Kpembi daga Salaga.
Kofan Kamate.
Kofan Kamate. Kuma an waye gari muna zance ne kan muhimmancin iyaye. Jama'a, iyaye ba abin wasa ba ne. Mata ne in ai mata aure, in ta kai shekara ba ta samu haifuwa ba, da ita da mai gida duka sun shiga cikin damuwa. Har Allah ya sa a samo ka ka zo duniya, tun ciki har haihuwa ba ƙaramin aiki ba. Me za ka iya yi wai ka biya wanga bashi? Sai a waye gari ka ce su ba kowa ba ne. Wai kowa ka ce su ba kowa ba ne, kai ma ba kowa ba ne. Ba za ka zama kowa ba sai ka kula da kowanka da ke tare da kai.
Haka.
Iyayenmu, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Ba za mu iya bin ku ba, sai dai haƙuri muke ba ku har wa yau. Kuma kowane hali kuka same mu ciki, yawan sine-sinen kuma ku yi haƙuri da shi. Sinuwa bai da fa'ida. Koya muka bata muku ranku, ku yi haƙuri, ku nemi shiriya wurin Allah. Yau za ka ga kana da mugun yaro, ko Allah ya jarabce ka da wani yaro, amma cikin roƙon Allahnka sai ka ga gobe Allah ya kawo maka sakiya. Nan akwai diya da yawa yau da da doki misali a kamanta da shi. Yau cikin garin ga, cikin MPs da muke tare da su, cikin gwamnati, akwai yaro da ya waye gari bai jin magana. Iyayensu ba su san kan da za su yi ba. Amma makwabta da masoya suna ce da iyayen nan, ku yi hankuri, shirya na Allah ne, watakila wata rana yaron ga shi dai zama wani abu. Yau ba iyayen nan rayuwansu, amma Allah ya sa ya zama wani abu. Saboda haka mu ma iyaye a yi haƙuri da yawan sine-sine. Ko ya ka samu danka ko ‘yarki cikin wani hali, mu yi haƙuri, mu bar addu'anmu. Allah zai jarabce ka da wani yaro, sai ka koma daki ka ce, me yasa ma Allah ya bani wanga diya? Kai ma ka saba da Allah, ko malam ba So shi abin ne, ta ba kidi ne, ta ba karatu.
haka ne? Babu shakka. Haka.
Muna ba iyaye haƙuri. Furuci Da bai kamata ba ka kai da yaronka. Wai kowa na son mai kyau sai dai wanda bai samu ba.
don ya bi Haka ne.
Cikin wasa ma, in ka faɗi wani abu domin bacin ranka, zai kai da diya da ka haifi ko yaro da ka haifi.
Haka ne.
Maluma na ce muna, a waye gari in ranka ya bata ko ranki ya bata, uwa, kar ki yi wasa ki furta wani abu. Lokacin nan bai kamata ba. Kin yi da na sani wata rana. Kar ki cire hannunki, ko uba kar ka cire hannunka ka doki wani abu, shine mai misali bulala, ko misali icce, ko misali wuka, ko bindiga. Lokacin da ka cire hannunka, za ka yi ka doki ko menene. Bayan ka aikata sai ka yi da na sani. Saboda haka muna kiran iyaye, yau muna cewa a kyautata muku, ba mu muka ce ba, zance ne na Ubangiji. Amma kuma ku yi haƙuri da mu. Mutum duka dan tara ne. Wani sa'ilin addu'a muke buƙata, addu'a muke buƙata. In ka yi da diyanka addu'a suka zama mutanen kirki, ko da kana raye ko ba ka raye, su ma za su tuna suna maka addu'a.
Ya kai gare ka.
Kullum ina faɗi, mahaifinmu Allah ya kara mishi karamar lahira.
Amin, amin.
A waye gari kowane safe, in dai ya tashi, ya doki telefon, ya duba lafiyar diyan shi duka, ya yi musu addu'a.
Allahu akbar.
So ba za mu iya mu manta da shi ba. Ka gane ko?
Haka.
So shi wai yi mini yi maka ba aikin banza ba ne.
A'a, sam.
Ku yawan sa da diyanku albarka ya fi yawan sine musu.
Haka ne.
Kowane hali kuke ciki, saboda Allah. Diya kanku muke, wanda kuke son ku ji shi muka bar kuka jin ga tsakaninku da iyaye, kuma damuwanku kenan. Amma har wa yau, iyaye, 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 wallahi yau wasu sun samu arziki, da a ce iyayensu sun komo duniya su ci wannan arziki, da suna cikin matukan farin ciki kan farin ciki.
Haka ne.
Da sun yi murna, amma yau sun samu arzikin ba iyaye.
Ba su.
Wasu kuma lokacin da ya kamata iyayen su ci kuɗin, sun hana su cin kuɗin. Su ma an waye gari kuɗi ya kare, wahalansu ya fi na agwagwa. Saboda haka muna kiran 'yan wayenmu musulmi, reno da ake muna, wallahi tallahi ba haka ya kamata abin ya kasance ba. Iyayenmu ba za mu iya biyan hakkinsu ba. Yau a gwada muna inda ake waye gari a ce ga kasuwan iyaye. Ba shi. Amma akwai kasuwan diya? In na ce akwai kasuwan diya, ya za ka fahimci maganan ga? Yau mun waye gari cikin duniya da muke, ma'aurata biyu suka yi aure sai ba su samu haifuwa ba, ko suna neman haihuwa. Malam Bama, ina ganin America na fara ganin wanga abu farko.
Haka.
Za ka je hospital, in ka je hospital, ina neman diya.
Haka, adoption kenan.
Ba ma wajen adoption ba, ina neman diya, sai a kawo maka takarda wanda akwai, in bature ne, in baki ne, in half caste ne, in wani abu ne, duka zabin nan yana gare ka. Za a cire mani na wani a sa saboda mai shi ya samu diya. Za a cire manin namiji a sa ma mace saboda me? A samu diya.
Haka.
Amma gwada mini inda kai ma za a cire wani abu wani a samu uba ko uwa.
Babu.
Ba shi. Saboda haka iyayenmu, Allah ya saka muku da alheri, hakurinku ya yi yawa tare da mu, addu'anku ya fi yawa da sinuwanku, shine mafi alheri. Kar ku bari sinuwan ya fi addu'an nan yawa. Ko dai Malam Bama?
Babu shakka, babu shakka. Kuma abin da kuma nake so in bari jama'a su fahimci shine duk inda ka je ka zage uwa ko uba, za ka hallaka. Amma ta yaya za ka yi ka zage uwarka? In ji Annabi Muhammad Mutum ya ce mutum kar ka zage, yana daga cikin manya-manyan laifi shine zagin uwa ko uba.
sallallahu alaihi wasallam.
Sahabai suka tambaye shi, shin ya yiwuwa mutum ya zage uwan shi ko uban shi kuwa? Sai ce, eh, ai ka tashi yau ka zage baban wani, in ya zage babanka, kai ka zage babanka. Shi yasa nan muna son mu ja hankalinka kaman, ni ban taba zagin babana ba. Eh, baka taba ce ma babanka wani kalma na zagi ba, Amma in ka zagi baban wani, to ka zagi babanka. Shi yasa mu yi hankali, ka je indirectly ka je kiyama ka ce ni ban taba zagin baban wani ba, sai a ce a taho mana, ai ka zagi iyayen mutane. In an tashi kullum kalman da ni ba zan iya faɗi nan ba, kana ta zagi wani baban shi aka bani uban shi aka, kana ta zagi na sosai. To duk ran da ka zagi baban wani, mai shin ya bude baki ya zagi babanka, kai ka zagi babanka ko kuwa uwanka.
Wai kuka, diyan kuka suke jawo wa uwarsu zagi, sannan diyan ice suke jawo da uwarsu zagi.
To.
Misali, mangu ne ke sama, ya yi ja, a doki dutse a wulga, saboda me? Saboda diyan ne. Ko ba haka ba?
Haka ne.
In ba ya ja ba, an wulga dutse.
Kuma a je ma jan ma ba samu shi je kwara ma itace. Shi yasa wannan abu ne da yake mutane ba su lura, har dai kana zagin baban mutum, to ya zagi babanka.
Kuma yaro duka ya kamata kana da ladabi. Mahaifina yakan ce, wai ka sa hankali cikin rayuwanka. Wani ya yi zamani da ubanka fa.
Haka ne.
Wani ya yi zamani da ubanka ko ya yi zamani da uwarka.
Haka ne.
Lokacin ba haife ka ba, baka san wani abin alfasha da uban naka ya yi ko uwan nan ta yi ba. Amma wai kaza matoniya, in ka tono, Ka ga yanda yake.
an tono.
Domin in ka ce baka da kunya, ka ci mutuncin kowa, an gaya maka na kanka da za ka waye gari ka ce wayyo Allah.
Da na sani.
National Chief Imam na Ghana yana ce muna a waye gari, wai dukkan wanda ke wasa yana cin sofin zakara, karshen shi ya yi ban tausayi. She wani sarki ya ce, menene maganan malam da yake nufi? She na ce, sarki, malam na nufin cewa dukkan matashi da ke yawan zagin soho ko na gaban shi, wata rana karshen shi ya yi ban
tausayi. Haka ne, babu shakka. Babu shakka. Yasa ya kamata mu ka girmama dukkan wanda zai zama uba. Ya kamata ka girmama shi ko uwa, ka girmama mai shi, musamman ma iyayenmu mata. An ce girmama su, wai mutum ne, sahabi ne ya zo wurin Annabi Muhammad. Sai ce, to wane ne mafi kamata da yi mishi biyayyan da ya fi na kowa? Sha ka ce uwa daya, uwa biyu, uwa uku, sannan uba. Saboda shi yau, she kai ka tashi baka da abin zagi, she iyayen wani, ka zagi uwan wani, kafin ka je da dare yayi ka zo gida, an zage uwanka kamar sau 100, amma ba kai ka hurta ba, don ka zage na wadansu, sha na zagin naka. Yasa ni abin da nake so a komo cikin hankali kenan. Matukan dai ka fita waje, ka je ka ce uwan wane aka, uwan wane aka, uwan wane aka, har dai mai shin kuma ya faɗi game da uwanka, to ba mai shin ne ya zage uwanka ba.
Malam Bama, mu duba wani abu kuma. Iyaye mu kuma na gafara, wani sa'ilin zaka ga uba ne ke da yaya mata biyu ko uku. Shi ma ina influence yaran nan kan iyayensu.
Su saba musu.
Su saba musu.
Shi uba.
Kuma, yes.
Na'am.
Wani uwan kuma, domin ba ita kada aka aura ba, sai ita ma tana sa, tana cusa da yaran nan wani abu against ubansu.
Babban laifi.
Wani uwan kuma za ta zauna ta ce, ai ubanku bai da kulawa da ku. Wahalan da kuka ganin ga duka ni na yi.
Ni ne.
Kaza, kaza, kaza. Ku bari yaran nan kuna sa musu magana bakinsu.
Bai kamata ba, bai kamata ba.
Saboda me? Uwa in kina sa da yara magana bakinsu kan ubansu, wallahi wata rana ke ma kin ga abin da bai da kyau.
Ba, iyaye, Ubangijinmu Allah ya ɗaukaka su. Wallahi ba addini da ya daraja mace kamar addinin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya daraja su kwarai kuma ya daraja su. Kuma mu ma muna godiya cewa addininmu ya daraja iyayenmu. Abin da muke so ne, kowane magana uwa za ki yi ma 'ya'yanki, sawa'an ke influence su ne against baba ne, zai abku, zai aka za su yi. Saboda Allah ya baki wannan title cewa in ki musu addu'a Allah zai anshi. Shi sa yau kika ce su saba ma babansu, yanzu kai za ki kai su zuwa ga hallaka. Domin ko yaya menene baba ya yi ma ke uwa, bai yiwuwa ke ki ce musu saba babansu. Kina saba umarnin Allah kenan. Don Allah ya ce a yi ma baba biyayya unconditionally, ba wani abin da zai sa yaro ya ce ni yau Zan saba ma babana domin yana saba ma uwana, ba shi nan cikin addinin Annabi Muhammad. Shi yasa ke uwan da zaki ce ya saba ma uba, to aka kuma wato ke kuma zaki tashi ki samu karshe yaron nan zai saba ma ke kuma. Yau wa ya tura shi zuwa ga wannan abin da yake yin? Ke uwa ke kika yi. Shi yasa nan ya kamata iyaye, kamar da mai gidana Alhaji Papa ya faɗi, a yi hankuri. Kowane mushkila, kowane problem yake nan tsakanin ku ma'aurata biyu, ku yi hankuri, ku je ku sasanta, kar ku sa iyaye yara ciki. Domin kuka sa yara ciki har suka doki zancen wani cikinku suka saba ma wani, ku za ku kai yaran ku zuwa ga hallaka, wannan kuma bai dace ba.
Muna zancen mu yau ne kan batun muhimmanci iyaye. Iyaye sun yi hidima, sun shuka, ya kai lokaci da su ma za su ci, kar mu hana su. Waɗanda ke kan hanya, Allah ya kara barin su kan hanya.
Amin.
Waɗanda kuma suka kauce, Allah ya shirya da lamarinsu.
Amin.
Ba za mu iya yi mu kadai ba, za mu kira ne waɗanda ke kallon mu daidai wannan lokaci su ma su shigo ciki. Amma gabanin haka, mu je hutu na minti 1, mu dawo cikin gida.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
Ita Gaskiya da bata zo ba, da mun je mu neman inda take, ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su ƙwarai, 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 ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo. Ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar ga shi taso na fito ga. Ba ku sunan ba, Gaskiya ta rinka kowa, ita ce gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda Gaskiya take.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shin ko ka san ƙaramin aikin da kake rena zai iya sa ka samu babban rabo? Da haka nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana cewa, "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an." Kar ka rena aikin alkhairi komun ƙanƙantarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Gabanin ku shigo nan Ghana, mun yi rashi da dama. Allah ya jarabce mu mutanen Ghana da rasuwa daban-daban wanda yake ya tada ran ko hankalin mutane cikin Ghana nan. Mun samu rasuwa kaman guda biyar, duka manya-manyan mutane ne. Na farko, mai martaba abin girmamawa, Sarkin Zangon Kumasi daga nan Ashanti Region, Sultan Umar Faruk, Allah ya kara mishi karaman lahira.
Amin.
Mutumin kirki ne, basarake ne da yake in za mu faɗi zancen shi an waye gari. Bayansa akwai Alhaji Wafa, yayan Sheikh Abdulwadud Harun Sise, Zaimun Harakatu Tijjaniya. Duniya inda ka ji sunan Alhaji Wafa, ka san kuwa akwai alheri tare da shi. Shi ma haka nan mutumin kirki ne, da yara da manya kowa na zancen shi. Allah ya kara mishi karaman lahira.
Amin ya Rabb.
Bayan haka mun samu rasuwa Alhaji Nuruddin Jawula Lepowura, ya kwan babu, Bai jima ba, cikin wata mahaifiyan shi Hajiya Suwaiba, ita ma Allah ya mata rasuwa. Da ita da dan nata duka Allah ya kara musu karamar lahira, dangin duka Allah ya ba su hakuri.
Amin ya Rab.
Ba mu guje ba, sarki mai martaba Sarkin Wangarawa Ayawaso, Alhaji Umaru Baba Isa, PRO sarakuna, Council of Zongo Chiefs, shi ma Allah ya kira shi. To wa'inga bayin Allah muna fata, muna roƙon Allah, Allah ya kara musu karamar lahira.
Amin.
An yi addu'an sauran duka, amma in Allah ya yarda, sabon bakwai za a yi addu'an sarkin zangon Ashanti Region. Yanda za a soma da bismillah, Allah ya sa mu ga karshen shi da alhamdulillah.
Amin, amin.
Dangi duka nan, shugaban Gaskiya TV da ma'aikatan Gaskiya TV, muna mika ta'aziyyar mu zuwa ga wa'anga bayin Allah da muka rasa su. Ba su yi sauri ba, mu ma ba mu yi jinkiri ba. Allah ya sa mu ma karshen mu ya fi farkon mu kyau.
Amin ya Rab.
Kan haka za mu je Kokomlemle mu doki Malam Isa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Allah ya Chairman.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, muna saurarin ka Malam Isa.
Allah ya saka muku alkhairi. Addu'an ka wurin Allah ya karba mana.
Amin.
Mun gode da wannan maudu'u, wallahi ka sake dawo mana da babban malamin mu, muhimmancin iyaye. Mun gode da irin tambayu da kai da shi ma irin bayanai da ya bamu. Tambaya na ne, Chairman Papa, mun gode, shine na ga wata ne ummanta da kanwanta, ummanta da kanwanta suna fada. Sai ta bayan ummanta suka buga ita kanwan umman. Shin umman ta buga ko dai ba ummanta bane? Kasan da yawa ana iya faruwa haka.
An ba kana ji.
Ummanta da kanwan ke fada, sai ta zo ta rigima ita da umman suka taru ma kanwan umman suka buga ta sosai, shi yasa wannan kuma na cewa ta buga ummanta ne ko dai a'a ba ummanta ta buga ba, kanwan ummanta ta buga. Allah ya saka muku alkhairi, Chairman Papa.
Godiya muke. Za ku iya ku kira mu waɗanda ke kallon mu nan Ghana, 0559030393. Waɗanda ke waje, +233 200 110000. Za ku iya ku kira mu. Tare da ni cikin gida Sheikh Ibrahim Gwanja, wanda aka fi sani da suna Malam Bama, yana zamansa ne daga Amurka, masallacin Annasir. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wobɛkyɛ, Allah ya kiyaye ka.
Amin, amin.
Ina gaida kai da bako da ke kusa da kai.
Amin summa.
Gaskiya yau ka kawo maudu'u mai tsada. Saboda abin da ke gudana zamanin ga dai ba kyau. Sai kana imagine in mutum na magana da mai, sai kana tunani kamar a yaro nan ya haife mu nan ne ko dai yaya. Saboda kaga ba magana sannu sannu, ba magana kwanciyar hankali da mu. Sai kaga mutum na ta daga tsawa. Inda sai ba mu mai magana yana ta daga tsawa. Kuma ana faɗin mai shi bai da kyau, amma mai shi kuma bai jin o. Tunda yana haka shi ke da iko kuma yake ba mu wani abu take cin nan. Sai aka mace mu na rena ta. Sa mun gode da maudu'in ga da ka kawo.
Mun gode kwarai. Wani kuma ya kira, kowa ya kira mu ya rage sautin talabishin shi saboda mu yi amfani da juna yadda ya kamata. Kan haka muna zance ne wanda yake yana da muhimmanci game da batun muhimmancin iyaye. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Nasiruddin.
Na'am. Daga ina?
Daga Madina.
To bismillah, Nasiruddin.
Gaskiya ne, rubutun da aka yi, Allah ya
Amin.
Iyaye dai ba don wasa. To, wangan maudu'in gan da an buga an ba kowane malamai masallacin Juma'a ya kai kamar wata kowane lokaci da kuma da ake yi. Saboda lamari zango ko musulmai yara su kan lamari ya lalace.
Na'am.
Ba a neman albarka. Sannan ya min daɗi malam ya ba ko da aka kira ya fito Turai yana kamar Turai. Su kuma 'yan Turan nan su yi hankali da 'yan uwaye da ke gida. Domin akwai wani da yake fama da iyaye gida, akwai ɗan uwan Turai. 'Yan uwayensu da ke gida suna faulin wanda ke Turan nan kai ya aiko ma uwansu nan, saboda wanda ke kusa da uwan nan In suka aiko shi, shi kuma ya ɗauki yana aiki da shi, bai kula. Shi wanga shi ke samu. So Allah ya saka da
alheri. Amin summa amin.
Salamu alaikum.
Na Mahmudu, ku duba mana phone calls nan saboda ba mu ji yadda ya kamata nan. Ku yi mana gyara kan shi. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, a duba wani ne?
Wa alaikum salam.
Sunanki?
Yi hankuri, sunana Nana, ina kira daga Kumasi.
To, bismillah.
Alhaji Papa, mun gode da irin zancen da kuke muna.
Na'am.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Allah ya gyara lamuran mu duka.
Amin.
Ubangiji ya shirya yaran ya ba mu.
Amin.
Sometimes ma Alhaji ba da son ka ba, sai ka ga ka gaya ma yaro maganan da bai dace ba. To in yayi mu kuma yaran mun sun ji yanda suka da mu muna zaune muna ji tare. Allah ya daidaita lamarin mu duka.
Amin, amin.
Allah ya kara muna hankuri.
Amin, amin.
Gaskiya Kur'ani ya ce shi mun yi hankuri mu reni yara da kyau. In ba ka yi hankuri ba bai yi.
Haka ne.
To hankurin muka gaza, Allah ya ba mu hankuri.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Amin, amin. Mun gode ƙwarai. Iyayenmu mata, Allah ya saka muku da alheri. Na'am, mun gode ƙwarai. Godiya muke. Har wa yau za ku iya ku kira mu. Gaisuwa na musamman zuwa ga mutanen Ashanti Region. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, sunanka da inda kake kira?
Nuruddin daga Cantonment, Duniya Labari.
Da Allah Mahmud, ku taimaka mana, ba mu jin abin da ke faruwa cikin
studio. Nuruddin daga Cantonment.
Hello?
Hello? Na'am. Nuruddin daga Cantonment.
Na'am.
Hello?
Na'am, bismillah Nuruddin.
Okay, Alhaji Papa, muna gaishe ka da aikin alkhairin da kake ma mutane.
Na'am.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ni tambaya na nake da malam shine game da kama irin yayan da Allah ya musu baiwa.
Na'am.
Akwai wasu yayan da tun bakin ƙofar gida ya riga gyara muryar shi ba, yadda ma ke girgicewa cikin daki ba ta gyara zama.
Na'am.
Wannan ma kamar like zaki ke shigowa gida. Da ya gyara murya saboda abin da Allah ya bashi. Tun waje ya kamata mace ta sake ta kama gudu-gudu kenan ta gyara wata haji da tura wa alhaji na shigowa, wani na shigowa. Ya dace wannan kuma mace ta wannan hidima haka nan ma diyanta don abin da Allah ya mashi baiwa. Tambaya na ke da malam wannan kuma.
Malam Bama, ka ji zancen shi.
In dai na ji kaɗan, saboda abin nan bai yi da kyau ba, kamar cewa tana barin yara su gyara zama domin shi yana shigowa ko? Ko dai
Kamar dai uba ya shigo gida, uba ya zama na kamar dodo ne.
A'a.
Gabanin ya shigo gida ana tsoro, ana guje-guje, ana
Na gane, na gane, na gane.
Har wa yau ku duba muna mashinin nan, ba mu ji yadda ya kamata.
Kan wannan zance dai ya kamata cikin gida akwai wanda in yayi magana yara za su
Bari mu duba Malam Bama. Salamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
Na'am, sunanka da inda kake kira?
Sunana Muhammad Awal daga Bawku.
Muhammad Awal daga ina?
Daga Bawku.
Bawku. Allah ya kara mana zaman lafiya Bawku.
Amin, amin.
Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Bismillah.
Sannunku da ƙoƙari. Sannunku da ƙoƙari. Allah ba da lada.
Amin.
Muna jin, muna zuwan program ku kowane lokaci.
Na'am.
Musamman game da batun zamantakewa.
Na'am.
To, tambaya na shi ne malam. Game da batun waɗansu iya kuma. She ga mai shi bayan in ya samu, she ya manta da batun iyaye, umman shi, wai umman shi ba ita ta duba shi ba.
Na'am.
To bai so ma wani abu ma ya ce ya yi mata wani alheri, sai ta yana ma waga wanda ta duba shi, ita yake daban.
Na'am.
Sai wannan ya shi ma nashi hukunci yake.
Na'am. Malam Bama, ka ji ko?
Na ji da kyau.
To, mun komo wajen.
Insha Allah.
Har wa yau mu doki wasu daga kan calls mu. Salamu alaikum. Har wa yau mutane Ashanti Region, shekaran jiya mun zo buɗe masallaci daga Ashanti Region.
Yanda aka yi zama da yanda aka yi tsari da yanda zaman ya yi da yanda kuka fito, abu ya yi kyau. Allah ya saka muku da alheri, mutanen Kumasi da baki da suka zo, kowa ya ga abu ya kyau. Allah ya saka muku. Za mu je Takoradi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, sunanka?
Alhaji Mahmud Maiga.
Alhaji Mahmud Maiga, bismillah.
To, ni ma ina da tambaya.
Na'am.
Ya waɗanda su kuma suke zage iyayen mutane suke ba yaransu?
Waɗanda ke zage iyayen mutane suna ba yaransu.
Yaransu, wato suna zagin iyayen mutane, suna nuna ma yaran, suna nuna walakanci ga iyayen mutane zuwa ga yaransu.
Na'am.
Shi kuma fa?
To.
Kaga yaran su tashi suna ga iyayen mutane suna rena su. Zance na kenan.
Mun gode.
Assalamu alaikum.
Next caller. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah. Sunanka da inda kake kira?
Abubakar Isa.
To.
Daga Bawku.
To, Allah ya kara mana zaman lafiya Bawku.
Amin summa amin.
Bismillah.
Daga Bawku.
To, bismillah.
Muna gaishe ku.
Muna amsawa.
Allah tabbatar da alheri.
Amin summa amin.
Allah kara muku karama.
Amin.
Muna gaisuwa ne kuma muna
addu'a.
Addu'a.
Malamin sarkinmu kuma ya rasu yau, aka yi addu'a, Sarkin Zango.
Na'am.
A kara mishi addu'a.
Muna roƙon Allah, Allah ya sa can ya fiye mishi nan. To, mun gode ƙwarai mutanen Bawku. Kullum muna sa ku cikin addu'a. Allah ya kawo mana sauƙi daga Bawku. Duk duniya Allah ya kawo mana sauƙi cikin lamarin da muke ciki.
Amin ya Rabb, amin.
Na'am. Za ku iya ku kira mu har wa yau. Za mu je Najeriya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, mai gida, daga ina ake kiran mu Najeriya?
Ina kiran ku daga Kaduna, Najeriya.
To, bismillah.
To, gaskiya ina kallon wannan shirin naku, kuma gaskiya iyaye suna da muhimmanci sosai. Ya kamata duk abin da mutum zai kyautata musu. Saboda duk abin da ma kai musu, ka san baka ma biya su ba. Allah kaɗai shi.
Wow. Ya ce iyaye suna da muhimmanci, duk abin da kai musu ma baka biya su ba, kuma ba za ka iya biyan su ba.
Haka.
Mu duba next caller. Salamu alaikum. Iyaye, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sunanka da inda kake kira?
Sunana Alhaji Yakuba.
Na'am, daga ina?
Alhaji Yakuba daga Kumasi.
To, bismillah. Don Allah ka rage sautin talabishin ka, kana saurarin kanka.
Batun iyaye ne.
Na'am.
Don mutum da ya san kiman uwan shi ko kiman uban shi.
Na'am.
Duk wanda ya san kiman uwan shi ko kiman uban shi, ba zai yarda ya zagi uban wani ko uwan wani ba.
Haka nan ne.
Kuma uwayenmu mata suna da wani abin da suke yi. In yaro ya je yi laifi waje, in an mai wani tarbiyya ya komo gida, sai uwar ta gaya da yaro wai ya koma ya je ya ce kaza, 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 in fada na tsakani.
Na'am.
Wani asirin da ke ɓoye shi a fito da shi.
Na'am.
Wannan duka ba tarbiyya ba ne.
Na'am.
Sa muna roƙon uwayenmu zango mu yi hankuri, mu duba rayuwar 'ya'ya su samu rayuwa mai albarka da tarbiyya mai kyau. Yau yariya za ta fita da wani shirin da bai da ban sha'awa da namiji duka. Uwaye ba mu duba mu yi wannan tarbiyya. Ya za a yi yaro ya yi albarka? Sai gobe a dawo a ce wai wata 'yar uwa ko wani ɗan uwa ke da yaron ta wannan abu, kuma ya fito da tarbiyyar da ba yi shi da kyau ba ne.
Na'am.
Sa ina roƙon ku a yi ƙoƙari a yi da uwaye irin wannan bayani cewa mu sa hankali da tarbiyyar yara da shirin banzan da bai da amfani.
Na'am.
Allah ya saka muku alheri.
Amin.
Allah ya ba ku yawancin rai ku ci gaba da wanga program.
Amin summa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Responsibility dai, in an waye gari iyaye ake cewa. In ya yi kyau iyaye ne, In bai yi kyau ba, iyaye ne. Amma in ya yi kyau,
namu duka. Namu ne.
Za ku iya ku kira mu. Tare da ni cikin gida, shugaba mai daraja, abin alfahari, shine malamin mu, Malam Bama. Salamu alaikum. Na'am, sunanki da inda kike kira?
Ni ke kira Farai, suna na Hajiya Anna.
Hajiya me?
Hajiya Anna.
Hajiya Anna, daga ina?
Eh, daga Farai.
Daga Farai.
Eh, da ni na ce maka ba mo she ba wanda ba ka sai kanvul.
Oh, na gane ki.
Ina gaishe ka.
Na'am.
Ina gaishe ku da hidiman da kuke ma yara, kuna wayar da kan.
Na'am.
Batun uwaye.
Na'am.
Allah ya biya.
Amin.
Allah kuma ya saka, Allah ya sa su ji.
Amin.
Su muna biyayya.
Amin, amin.
Eh, mu ma Allah ba mu hankuri zama da su.
Amin, amin.
Mun gode, Allah ba da lada.
Amin. Iyayenmu, Allah ya saka musu da alheri, suke karin magana su ce Allah ya sa diyanmu su fi mu.
Haka nan ne.
In ba suna bukatar mu da alheri ba, me yasa za su ce haka? Amma in danka ya fi ka, ai ka ci riba.
Haka nan ne.
Saboda haka kuma addu'an ku yi muna karfi. Godiya muke ga 'yan Farai, musamman 'yan gidan Sheikh Abdullahi Mai Kano Baba Jallo. Allah ya kara mishi karamar lahira, Allah ya zauna da iyalan shi kuma lafiya da mutanen Farai baki daya. To, Mahmud na jin daɗi an samu kira daga Farai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunan kan da kake kiran mu?
Ina kira Koforidua, sunana Alhaji Bala Faila.
A Rafani na Alhaji Bala Faila, ina alfahari da kai kwarai, Allah ya kiyaye ka.
Amin, amin. Allah ya taimake ka. Papa.
Amin. Rafani, fonun kan nan da ka rage TV ka.
Kwarai, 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 kwarai.
Rafani, rage sautin kan nan kadan.
To, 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 to.
Rage volume TV kan nan kadan, yi hankuri.
Insha Allah, zan rage maku.
Rafani na Alhaji Bala Faila na Koforidua.
Yau kun gaskiya ina farin ciki da kai da malam da ke zaune, saboda ka san mutumin Farai da mutumin Salaga uwa guda uba guda ne.
Haka nan ne.
Wanga maudu'in da kuke cikin ga abu ne da ya kamata ya duk wani musulmi ya saurari.
Na'am.
Saboda yau duk abin da yaro zai samu, wallahi tallahi, albarkan iyaye zai sa ya samu ya ji daɗi ya huta. Wato mu dai musulmi, duk abin da ya kamata Allah ya mana, ya yi mana. Ya mana kyauta, ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin shi, duk wani abu da yake na addinin mu yana da tasiri.
Na'am.
In ka duba yau abin da ke tafiya duniya, kamar da malam ya faɗi dazu, wato shi muke ba mu cewa da gangan, shi muke jarabta.
Na'am.
To mu duka Allah ya mu wannan jarabta.
Amin, amin, amin.
Wato ni zaman garin nake ba ka ji kowa sani. Bala Faila, Bala Faila, Bala Faila, albarkan iyaye ne. Wallahi kakanka ya taɓa ce, Alhaji, insha Allah, daga farkon ka har ƙarshen ka za ka kuka ba.
Na'am.
Kuma yau cikin shi muke ne. Abin da nake faɗi haka, ina son wasu ba su sani ba, su kwaikwayo da wanga abu. Papa, mu da mu maka shaida. Ba mamaki za ka wuce inda kake ga. Uwa da uba sun sa maka albarka. Iyaye sun sa maka albarka, ko da ka ma kai ma reference ma mutane su koyi irin wanga abu. Wallahi karshe zai kyau. Amma ina roƙon mutane, matasan zango, wallahi ku nemi albarkar iyaye. Yaro kar ya zagi babba. Ku yi hakuri. Contribution da zan yi, zan ba da wani reference kankani. Ina tunawa 1964. Akwai wani wanda ya mari uwan wani. Shi kuma ya zo aka gaya mishi kuma uwa da ya same ki? Wai ai wani ne zai mare ni. Da asusuba ya ji uwan mai shi. Sai ya ce, da zuwan shi ya ce, "Makon lafiya?" Tana ansawa, shi ma ya kwara mata mari. Da ɗanta ya zo, ya kama labarai, ce, "Ko ka mare ni ba, ke mare ni ba. Ba kai ka mari uwanki ba." To kamar da malam ya faɗi, shi haka da aukuwa. To saboda shi, don Allah, kowa na son nashi. Amma Matasa, don Allah ku nemi albarkar iyaye.
To,
ba lokaci, na san wasu na baya. Ubangijin Allah muku albarka. Wannan tasha ina alfahari da shi. Ubangijin Allah, wanda ya dalili, Allah saka miki da alheri.
Amin summa amin.
Ku kuma da kuke program kan da malumma, har na san kanuwanka wani sa'in kukan kira kai kuma kana ba da contribution ka. To ina fatan wata rana na zo kan station ga in zauna da kai, duk abin da ya kamata mu gaya matasa mu gaya masu. Ina kai gaisuwa na da sarki na zango kuma shi da ya rasu. Ina kai gaisuwa na da sauran manyan mu da suka gabata, musamman sarkin Wangarawa da yayan Malam Duri da ya gabata. Allah ya ji kansu.
Amin.
Kuma Najeriya, zaben da aka yi, aka yi zabe lafiya. To muna roƙon namu ya kuma mu koyi irin yadda suka yi, mu yi namu lafiya, mu kare lafiya, musamman matasa. Don Allah, don Allah, kada ku yarda wani ya ruɗe ku.
Na'am.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Amin.
Na gode. Allah ya sani da lafiya.
Alhaji Bala Faila daga Koforidua, mu ce Eastern Region kenan.
Ya saka muku da alheri.
Allah ya saka maka da alheri da kai da mutanen Eastern Region duka baki daya. To mu doki last call, shi mu shigo cikin gida saboda mu duba wasu abubuwa da aka ajiye da malam. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Za mu doki last call. Tare da mu cikin gida Sheikh Bama, 'yan Amerika da wuya a ce ba san shi ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Kasimu daga Sabon Zango.
Sunanka?
Kasimu daga Sabon Zango.
To bismillah, Kasimu daga Sabon Zango, Allah ya kiyaye mutanen Sabon Zango duka baki da. Bismillah.
Sannun ku da kokari.
Sannu ka dai.
Sannun ku da aiki. Muna jin daɗin wannan shiri da kuke yi.
Na'am.
Allah ya taimaka mana.
Amin summa amin.
Muna jin daɗin wannan maudu'in da kuke.
Godiya muke.
Allah ya taimaka. Allah ya ba mu lafiya.
Amin. Amin. Don Allah a isar da dubun gaisuwa zuwa ga sarkin makafai da ke Sabon Zango da shi da makafan Sabon Zango duka. Do ba su kallon mu kan TV, amma suna sauraren mu kan TV. A ce muna gaida su duka. Na'am. A bar mu shigo cikin gida saboda lokaci na halaran mu. Malam Bama, an yi wasu tambayoyi, ina fata za ka tuna ka.
Na tuna da waɗansu cikinsu. Na farko dai na tuna da wanda ya kawo batun wanda ya buga kanuwan mahaifiyan shi. Ya buga uwar shi. Ai ita kuma uwa ne. Kamar na faɗi, kai dukkan da ka zage uwan wani ko uban wani, ka buga, kai ka zage babanka ko kai ka zage uwanka. Shi yasa kuma ita baba ni kenan, tana matsayin uwa musamman ma. Shi yasa jawabi na shine dukkan da ka buga kanuwa uwa ko yaya, insha Allah ka buga wato mahaifiyanka. Sannan na biyu kuma wani ya tambaya, ina tuna, ya ce ana advice yara, ana ce musu su, ana zagin iyayen wasu gaban yara. Wannan kuma bai kamata ba. Shi yasa nake gode ma iyayenmu na da, in kai aka nan za kama ka na yi maka bulala da kyau. In kai yaro ma ka kawo firan uwan wani ma gida. Haka kuma uwa bai kamata ki zauna kina zagin yar uwanki mace ko uban wani gaban yaranki, kina gaya musu ko ki koya musu zagi ma su je su yi ma wani. In sun yi haka su ma sun zage ke ma ke da kanki.
To Malam Bama, da dai mun ce ba za mu doki wani kalla ba, amma mun samu Sarkin Dagombawa Asare Botwe. Ka san kowane Badagombe yaro ne na Bamoshe, kowane Bamoshe kuma yana da Badagombe. Ni ma Badagombe na ne Sarkin Dagombawa Asare Botwe. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, Sarki Dagombawa Asare Botwe, me kake da shi ka faɗi?
Babban sarki na, na yarda, sarkin Kanfili.
Na yarda ni ma. Muna saurarin ka.
Na'am, ya gajiya ne?
Ba gajiya, ya kokari, ya mutane Asare Botwe?
Alhamdulillah.
Na ji kun samu babban alheri, Alhaji Nuru, Chairman Musawa, in Allah ya yarda zai bude Juma'a, ranar Juma'a zai bude masallaci da ya gina da jama'a. Mu duka za mu kawo jiki wajen, insha Allah. Yayan Nakambu, Allah ya kara mishi alheri.
Na'am. Ina jin ka, sarki.
To. Ni matsala na guda ne ko da yaushe.
Na'am.
To kuma matsalan shi ne, mu duka mun san kaman problems tsakanin musulmai mata da maza. REGSEC, mun san suna da kokarin sulhunta tsakanin mata in wani matsala ya zo tsakanin mace da mijinta. Ko da yaushe mun san suna da kokarin wannan. To amma yanzu abin da ke gudana, watan population nan da karfin abin ya fi karfin REGSEC. Yanzu so da yawa matan musulmai su yawancinsu yanzu sun rasa inda za su kai karan matansu, mazansu, in ba police station ba, social welfare. To,
wato sarki.
Maganan Ga da, na'am.
Sarki. Mun tashi, wanga kuma broad topic ne da damu discussion shi, saboda shi nan banga mun tashi ka kira mu, saboda lokaci ya kwace. Wanga wani magana ne da za mu ajiye shi as a topic. In kuma kana son zai yi ka zama guest mu, domin nan ba mu zabe, muna yi ne da kowa. Kan haka ka doki number producer na, wato kai fira da shi, insha Allah mun kawo ka kan wanga topic, saboda gyara ne ba baci ba. Yau topic mu shine muhimmanci iyaye. Saboda haka mu saya wurin naka ma topic ne da za mu zo mu yi amfani da shi.
Okay.
Saboda haka Mahmud, aiki na gare ka. A gabanin mu dasa aya, da yake lokaci na halaran mu nan, godiya na musamman zuwa ga malami na Malam Bama. Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Ko yaushe muka bukace ka, ka ce za ka hamsa kiran mu.
Bi iznillah.
Ka ce ma za ka gayyaci Gaskiya TV zuwa Amurka. To Allah ya nuna mana wannan rana.
Amin, amin.
Cameraman na da ya kula min da kamera na hannun dama na shine Isaac, wanda kuma ya kula mini na hannun hagu shine Ridwan. Sannan har wa yau producer wanga show shine Mahmud, wanda yake mazauni ne na Accra, amma asalin shi daga Para ya fito. Sa'an nan general manager na, wanda yake shine uwa uba da ya kula mana komi da komi, Allah ya saka mishi da alheri. Sa'an nan engineers mu su Mr. Muhammad da sauranku, Allah ya saka muku da alheri. Mai wannan gida, kullum mun ce jama'a ku taya mu da addu'a, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya biya bukatunsa.
Amin.
Da dukkan ma'aikata da ke cikin wannan gida, Allah ya biya bukatunmu.
Amin.
Waɗanda ke kallon mu suna yawan yi muna addu'a. Wa dukkan wanda ya nufe ka da alheri, kai ma ka nufe shi da alheri. Musamman 'yan Kumasi, Allah ya saka muku da alheri, da mazanku da matanku da yaranku da manyanku. 'Yan Najeriya, ba za a yi suya manta da albasa ba, uwa uba, ku ne gaskiya, gaskiya ne naku na talabishin. Allah ya taimake ku, Allah ya sa mu ga gaskiya mu bi gaskiya, mu ga karya kuma mu guji karya.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rayuwa abar tsoro.